Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Madaidaicin akwatin da ta zo min da shi ne da kuma handbag na janyo, na ce, "Wannan fa kamar wacce za ta bar gari?" Dariya ta yi ta ce, "Matsala ta da ke gajen haƙuri Tima. Mun yi magana da mutumin, ya ce one week yake so ku yi a tare da shi. Shi yasa na haɗo dukkan abin da zaki buƙata. Ki duba ki gani, idan akwai abin da babu an jima zan kawo, saboda ya ce baya so kina fita ko ina idan ba tare da shi ba." Na ce, "Amma wannan babban rainin arziki ne. Shams, wai me yaron nan ya ɗauke ni ne? Karuwa ko kuwa farkarsa? Shi ba iya gado ba sai shegen karambanin tsiya." Na ja tsaki. Dariya sosai ta saka min, daga bisani ta gimtse fuska ta ce, "Ke fa shashasha ce wani lokacin. Ina ruwanki da wani iya gadonsa? Wa ya faɗa miki karuwa na bariki ne don jin daɗi? Sai don biyan buƙatunta na rayuwar yau da kullum. Saboda haka ki saka wannan a zuciyarki, za ki zauna da shi ne da daɗi babu daɗi, kawai saboda biyan buƙatar ki na rayuwa. Idan kuma za ki bijire ne, ina mai tabbatar miki ‘yan ƙannanki ba za su taɓa samun ingantacciyar rayuwa kamar yadda kike ikirari ba. In tambaye ki mana, akwai wani ɗan iska a cikin garin nan da ya taɓa dunkule 10,000 ya baki bayan kun kammala mu'amala? Ina ce highest abin da ake biyan ki shine 2,000 zuwa 3,000. Idan an ɗauke ki weekend ne ma kike samun ₦5,000. Sai dai idan bakin fuska ne suka zo shine ake samun ₦10,000 a wurinsa da kuma ɗan alheri. Amma shi yaron da kike rainawa, ubansa 50,000 ya baki fa cash. Shi kuma yanzu ATM na sister ɗin shi ya damƙa min a hannuna wai in baki har sati ɗayan nan ki dukkan abin da kike buƙata." Miƙewa na yi zumbur na ce, "ATM kuma? Ya aka yi ya san ko ni wace ce?" Miƙewa ta yi hannunta biyu cikin nawa ta ce, "Ki gafarce ni, tun jiya da ba mu ganki ba. Ya zo gidanmu tare da Alhaji Junaidu. A faɗarsa wai wayarki ba ta shiga, hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya shiga damuwa sosai, ya rasa inda zai gano ki. Shine ya koma plaza, Alhaji Junaidu ya kawo shi wurina, muka tafi gida ba kya can. To da muka dawo yake tambayar nan ne gidanku, na faɗa masa eh, ya nemi ya san ko ke wace ce, kawai na faɗa masa. Ya nuna tausayawa sosai da son jin asalinki saboda yana son ya taimake ki. Na ce kawai ya nemi jin hakan daga bakinki. Ajiyar zuciya na sauke saboda na tsani tuna komai akan rayuwata da kuma rayuwar gidanmu. Dafa kafaɗa ta ta yi ta ce, "Zan so ki daure ki bashi dama domin ya zama bango majingina gare ku Fatima. Ba lallai ba ne ki sake samun wanda ya kai shi idan har ya subuce miki. Duk da ban san manufarsa a kanki ba, amma ina ji a jikina shi ɗin alkhairi ne. Idan kin aminta zan roki alfarma ya bari mu fita tare a yi abin da ya kamata ga Hibba." Gyaɗa kai kawai na yi, bata ɗauki lokaci ba ta kira shi a waya domin neman izini. Ban san amsar da ya bata ba, na ji tana godiya. Matsa min ta yi muka yi breakfast a tare, wanda ya rage na yi wa 'yan ƙanne na packaging. Wanka na faɗa a gaggauce domin in sauya kaya. Already ƙarfe 12 ta yi. Ina fitowa daidai lokacin da ya shigo ɗakin, yana zaune a saman resting chair suna magana da Shams. Jin alamar buɗe ƙofar ban ɗakin ya maido da hankalinsa wurina sosai, ya zuba min idanu. Daga ni sai ɗan towel da na tallafo da hannu saboda bai ishe ni ɗaurawa ba. Hannuna ya kamo ya zaunar da ni akan cinyarsa. Shams dai ɗauke kai ta yi, hankalinta ya koma kan chatting ɗin da take yi, saboda inda sabo mun riga da mun saba da irin hakan, a bariki ba komai ba ne. Hannunsa ya kai jikina sai limshe idanu nake yi tare da shafa kwantaccen sumar kansa. Ganin abin namu na neman wuce gona da iri ya sa Shams ta yi tsam ta buɗe ƙofar ta fice abinta. Sai da na raina kaina cike da mamakin wannan sabon salon nasa, saboda jiya babu wani abin a zuwa gani da ya taɓuka duk da kayan gyaran da na yi amfani da su kuwa. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana sarrafa ni. Daga bisani muka koma saman gado, aya nan ne na nuna masa ni shegiyar kaina ce. Na sha mamakin yadda ya kiɗime yana ihu duk da cewa babu wanda zai ji mu saboda yanayin building ɗin, amma sai da na toshe masa bakin sarnawa. Juyo ni ƙasa yayi yana ci gaba da aikinsa. Ihu, shure-shure, sambatu babu irin wanda ban yi ba. Sannan ya gyara min kwanciya mai wakana ya wakana. Tunda na tsunduma wannan harka shekaru 3 kenan ban taɓa samun cikakkiyar gamsuwa da nutsuwa irin yau ba, saboda ba a cikin daɗin rai nake yi ba. Komai ya lafa mana muka rungume juna. Ya ce, "Babe, ki min alƙawarin ba za ki sake kula kowane namiji ba sai ni. Ki min alƙawarin za ki kasance da ni har abada." Wani kallon banza na bi shi da shi saboda bana jin soyayya ko ƙiyayyarsa, kawai dai hankalina ya kwanta da shi ne.
Kada baki nai na ce, "Me kake tunani, an yi karuwa ne don mutum ɗaya? Karuwa hanyar kowa ce, sai wanda bai so ya bu ba, saboda haka babu wanda ya isa ya hana wani. Kamar yadda titi yake na gwamnati, mu ma haka muke." Jin kalaman nata na yi kamar an watsa min garwashi a zuciyata, sai tafasa yake yi. Cikin ɗaga murya na ce mata, "Ke ba karuwa bace, yanayin rayuwa ne ya mai da ke yanda kike, saboda haka ke tawa ce ne ni kaɗai, ko kina so ko ba kya so." Mikewa ta yi zaune tana gyara towel ɗin jikinta ta ce, "Lamiraj, duk ma abin da zaka faɗa ka faɗa, baka isa ka hana ni yin abin da nake so da rayuwata ba. Saboda ATM ɗinka na wurin Shams shine kake wani cika kana batsewa? Wallahi a hir ɗinka ina da aji da yanci, babu wani ɗa namiji da ya isa ya juya akalar rayuwata." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka mai cin zuciya. Rarrashinta na shiga yi saboda na tsani mace mara kamun kai, amma a kanta na fara sassautawa. Ba zan ce ban taɓa aikata zina a rayuwata ba, saboda ban san adadin wanda na aikata ba, amma duk macen da na aikata zina da ita ba na son ta, ba na burin zama da ita. Ita ce ta kawo kanta ko san abin duniya ya kawo ta. Sai gashi akan Fatima abin ya bambanta, ina son ta matuƙar so. Har ga Allah ina jin a jikina ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba, musamman yanzu da na kasance da ita ba na jin zan iya jure rashin ta ko da na saƙon ɗaya ne. A tausashe na furta, "Fatima, ki yarda da ni, ba ni da burin cutar da ke a rayuwa. Idan har zaki amince, wallahi zan aure ki. Tun ban san ko ke wace ce ba, ban san kina aikata zina ba." Tsawa ta daka min ta ce, "Dakata malam, ni ba aure ba ne a gabana, ba na son ƙara jin wannan yaudararrun kalaman naka. Wallahi idan ka sake min maganar aure zan tafi gida. Daga nan ba za ka sake gani na ba a rayuwarka." Sakin baki na yi galala saboda mamakinta, saboda na rasa gane inda ta dosa. Ban taɓa haɗuwa da mutum mara alƙibla irin ta ba, musamman ma mace, wanda da dama suna neman irin wannan dama da na bata. Ba lallai ba ne a yanzu ta fahimci ko ni wane ne ba, saboda bata san asali na da kuma inda na fito ba. Mata da dama na tururuwar tallata kansa a wurina saboda kyawu, dukiya da kuma nasaba. Suna son haɗa zuri'a da mu amma babu dama. Na ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba zan sake ɓata miki rai ba. Yanzu tashi mu yi wanka sai mu fita. Kin ga Anti Shams na jiran mu." Wai ma dariya na bata saboda na kira Shams da anti, duk da cewa bata girme ni ba. Wanka muka yi, ina ta ƙoƙarin faranta ranta domin ta manta da damuwar da take ciki. Da sauri muka shirya, na saka manyan kaya kasancewar Juma'a ce yau. Ita kuma wata arniyar leshi da ya amsa sunansa leshi ta saka, peach color riga da skirt wanda ya matse jikinta sosai, komai ya bayyana. Ta feshe turarruka kala-kala a jikinta, sai ɗan figigin mayafi da ta saka kamar yadda ta saba. Kishi fal zuciyata, amma dole na danne saboda bana son ɓacin ranta. A reception na ba da dokar ɗinmu saboda a gyara mana ɗaki. Can muka hango Shams tana latsa waya. A kunyace nake ba ta haƙuri, sai ta wayance domin ita ɗan ‘yar bariki ce ta bugawa a jarida. Securities ɗina ne suka taso domin kawo gaisuwa, suna tambayar ko za mu fita ne? Harara na banka musu saboda na faɗa musu cewa tunda daɗi ya wuce su ma su yi ta kansu, ba na buƙatar su, ina son privacy. Direba na ƙoƙarin karɓar key na daka masa tsawa na ce, "Amma na faɗa muku idan ina da buƙata da ku zan neme ku ko? Na ba ku dama kowanne ya wuce ganin gari." Na suka amsa da "Okay sir" a dolen su. Har mun shiga mota na sauke glass na ce, "Tajo, ina su Salim?" Risinawa ya ce, "Oga, sun shiga gari ba da jimawa ba." Ya ce, "Okay. Kuma ku yi tafiyar ku, zan kira ku idan na dawo." Shams ta ce, "Ina gama fara zuwa gidan Gwaggo a kwaso su mu tafi makaranta. Daga nan sai mu nufi kasuwa." Haka kuwa aka yi. Muna isa sun sha wanka abinsu, an ba su wasu kaya, sun zama tsab da su. Gaisawa muka yi da Gwaggo, na yi mata bayanin abin da yake nan, sannan muka fito a tare ta gaishe da Lamir, ta yi ta zuba masa godiya. A hanya sai jan Sahibba yake da wasa har suka sake da shi. Muka nufi The King International School. Principal ɗin ta yi mana bayanin second term ake, ba sa ɗaukar ɗalibai, sai dai a yi haƙuri har nan da watanni 3. Ganin za ta ɓata mana lokaci ne na ce ina son ganin mai makarantar, zan yi magana da shi. Ni da Shams mamakin ƙarfin hali irin na Lamiraj muke yi. Ai kuwa ta bamu namba, nan take na kira ta. Mun jima muna tattaunawa kan abubuwa da dama. Aka saka Larai a primary school, Hibba kuma aka sanya ta a secondary. Duk da sun kai shekara ba sa zuwa makaranta, amma ta ba da shawara za a saka sa extra lesson wanda yara kan tsaya saboda su samu abin da suka rasa a baya. Godiya na yi mata sannan na karɓa account details ɗinta. Najeriya ƙasar mu ta gado, tunani na faɗa, wato a rayuwa idan baka da kuɗi kai ba kowa ba ne, ba za ka samu biyan buƙata ba. Duk kuɗin da aka buƙata na yi musu transfer, har da littattafai da uniform, akan ranar Monday za su fara zuwa. School bus zai ringa zuwa yana ɗaukar su har gida. Daga nan kasuwa muka nufa ganin lokacin masallaci ya gabato. Na sauke su a kasuwar, ko da na kira su Salim a waya, wai sun tafi gurin kadar da muka je jiya. Haushi suka bani saboda akwai su da nacin tsiya. Na ce, "Yau an yafe muku sallar Juma'a?"
Kenan ko? Abdul ya bani amsa da cewa kamar yadda aka yafe maka hulɗa da mu tun daga jiya ba. Ina jiyo muryar su dariya suke yi. Na ce, "Look guys, dan Allah ku fito daga dajin nan, ku zo mu yi shirin zuwa masallaci." Da zan wuce sai na bar musu motar saboda idan sun gama da wuri zan turo direba ya ɗauke su. Abin da ban taɓa yi ba a rayuwata yau na yi saboda mace, wato hawa acaɓa. In fact, tunda na taso a gidanmu direba ne ke hidima da mu. Har na tafi China karatu motar haya aka ɗaukar min ana ɗawainiya da ni har na kammala. Haka da na je Brazil yin masters ɗina ban san wahalar rayuwa ba har yau ɗin nan da zan fara hawa acaɓa. Da na tsayar da acaɓa sai na rasa inda zan faɗa masa saboda ban san sunan wurin ba, amma ina iya kai kaina. Haka na ta wahala, duk wanda na tsayar ban san me zan ce masa ba. Ganin lokaci na tafiya sai na yanke shawara in koma masauki na kawai na haɗu da su a can. Murmushi nai, barista da nake bawa labari ma yayi murmushi ya ce, "Wato Lamiraj, lamarin nan naka akwai al'ajabi, har yanzu ban gano wata alaka a labarin nan da kake bayarwa ba." Na ce, "Barista, abin da yasa nake baka wannan labarin daga haɗuwar mu da Fatima saboda sanadinta ne na shiga dukkan wani tashin hankali da na tsinci kaina a rayuwa." Ya ce, "To Allah ya kyauta, ai na matsi, mu ci gaba." Ni ko na ce, "Ina faɗa maka, hawa acaɓan da na yi sai ya zama sabon abu don sai na tara wa kaina 'yan kallo. Ko da na hau sai da na ɗaɗɗafe shi yadda ka san wani ɗan ƙauye har muka isa guest inn ɗin. Ina shiga harabar su Tajo suka miƙo min waya saboda suna tsaye cirko-cirko har da Salim. Suka ce, "Oga, mai gida ke magana, ya ce yana ta kiran wayar ka amma ba ɗaga ba." Hankalina ne idan yayi dubu ya tashi, sai a lokacin da na san cewa wayata na cikin motar da na baro a kasuwa. Da sallama na ɗaga, ya ce, "Lamir, wai me kake so ka zama ne? Kai har kayi ƙwarin wuyar da zaka fita a garin mutane ba tare da securities ba, duba da irin wannan yanayi na insecurity da muke fama da shi? Kai ga kaɗan iska ko har ka san ka ajiye mace a ɗakin ka for 24 hours? Komai ya dawo kunne na, saboda haka na baka awa 24 ka dawo gida haka nan." Ɗif sai na ji ya katse kiran. Darnannin idanuna kawai na ɗago ina kallon su ɗaya bayan ɗaya har da friends ɗin nawa. Na ce, "Dan uban baban mutum, wani ɗan kasada ne a cikin ku ya kai ƙara na wurin daddy? Ina ce duka albarkaci na kuke ci ko da dukiyar ubana kuke ci, kuke sha, kuke yin sutura har da jin daɗin rayuwa. Kun san Allah, ko Usman ya zo nan babu inda zan tafi bare wani ɗansa Muhammad Raji." Zaro idanu suka yi dukkaninsu saboda tunda suka san shi shekaru da dama ba su taba jin ya saba wa umarnin iyayensa ba sai a yau. Yau din ma akan mace, macen ma wai kuma karuwa. Babu wanda ya bani amsa a cikin su. Ai kuwa na haukace na yi ta zage-zage da cin mutunci saboda a gani na daga abokanan nawa har securities dukkaninsu alfarmar daddy na suke ci. Ganin sun mai da ni mahaukaci sai na nufi reception, duk na yi cancel ɗin zaman su saboda kuɗin sati ɗaya muka biya, amma na ce duk yau za su tafi banda ni. Kayan su na saka aka fito da su waje kaf. Na karɓe mukullan motoci biyu da ke wurin driver, sai wayoyin hannun driver da security biyu banda na abokaina. Na ce zan ga ta yadda mutum zai koma gida. Faruk wanda amini na ne tun muna yara, kusan komai nasa a gidanmu yake. Shi ne ya bani amsa da cewa, "Lamiraj, ba wai saboda Allah ya fi son ka akan mu ba ne yasa ya baku duniya, sannan dukkaninmu shine ya halicce mu. Idan ya ga dama a yau sai ya karɓe duka dukiyar naku ya baiwa waninku, domin shi ke yin yadda ya so a lokacin da ya so kuma yin da ya so abu ya tabbata. Saboda mace shine zaka wulaƙanta mu haka Lamir? Babu komai, ni dan halak ne, insha Allahu na barka har abada, kuma a yau zan koma inda na fito. Daɗin abin ina da gidanmu, kai ne ka haɗa ni da girman Allah a yi tafiyar nan da ni." Yana kaiwa nan ya ɗauki jakarsa da aka fito musu da shi ya yi waje, yana kakkaɓewa ya rataya a bayansa. Kawai ya fice daga gurin, jikina ne ya yi sanyi ainin, amma babu wata nadama da nake ji. Wuce su Salim ya yi zuwa ɗakina. A kasuwa kuwa shagon kaya 'yan kanti muka nufa, na saya musu kaya sosai, sai shagon takalma, underwears, atamfofi da kayan shafe-shafe, duk dai wani abu da mace za ta nema wanda zai kwana biyu sai da muka siya. Bayan mun gama da nan wurin masu kayan abinci muka nufa, na ji duk wanda zai kai wasu gwaggwa wata kamar yadda Iliya ya faɗa. Sai kaji guda huɗu da aka gyara mana. Ni kaina ban san adadin kuɗaɗen da na cire ba, amma na san sun bawa 100,000 baya. Mun kammala wuraren la'asar amma wayar Lamir baya shiga. Mun tare muka kira a waya wanda tsohon direban babban mota ne shine ya ja motar. Gidan gwaggo muka nufa da kayan niki-niki, na yi mata bayanin komai. Daga bisani ta yi alkawarin a gobe za su fara zuwa Islamiyya. Daga nan gidan su Shams muka nufa domin hutawa. Na damu ainin da rashin samun Lamir a waya, amma na basar domin na san duk inda yake shi ma yana kewata. Wuraren ƙarfe 8 na dare kiransa ya shigo, murya da shi ya ce, "Babe, kina ina ne?" Shagwabe fuska na yi na ce, "Ba kai ba ne ka kashe wayarka saboda ka samu wata ko?" Gwalalo ido na yi.
Kamar ina gabanta, na ce, "Ki rufa min asiri don Allah, kawai bana jin daɗi ne. Shi yasa na kashe wayata don na samu hutu." Ta ce min, "Sannu, muna gidan su Shams." Na ce, "Okay, gani nan zuwa. Dama ina so a mayar da motar nan na wurin ki wanda sarki ya ba mu ne mu yi amfani da shi. Yanzu haka akwai wasu motocin a wurina." Ta ce, "Babu damuwa, sai ka zo." Ni kuwa ɓangare na wanka na faɗa na ƙara gyara jikina. Shams na ta yi min tsiya har na kammala. Dama kajin mun ɗebi guda biyu wanda za mu yi amfani da shi. Muntari ya soya mana, ya dafa mana white rice da stew. Saboda ya yi aiki a gidan abinci a Lagos, don haka ko mace ba za ta nuna masa iya girki ba. Kaza complete guda ɗaya na cire masa, amma ban da kai da ƙafafuwa da wuya da fiffike. Sai abinci a woma masu kyau, na dafa masa shayin na'ana'a, dabino, kanumfari da citta da kuma lemon tsami, sai kuma lemongrass da turmeric. Haka shayin yayi kauri sosai, na zuba a flask. Shayi ne wanda ke wanke mara da ƙara kuzari ga ma'aurata, sannan kuma ya buɗe hanyoyin jini. Uwa uba yana maganin mura, tari da kuma ƙaiƙayin maƙoshi. Kazalika yana rage nauyin jiki da tumbi, sannan kuma ga daɗi a baki, maza da mata dukkaninsu kowa yana sha. A cikin kayana da ke gidan na sauya kaya marasa nauyi. Riga ce ƙarama na saka da kuma wando. Sai hijabi wanda na sanya ya zubo har ƙasa. Kusan mintuna 10 ina jiran sa sannan ya iso a caɓa. Tare da su Muntari muka fito, suka gaisa, ya miƙa masa makullin motar. Sakin baki yayi yana mamakin ƙwarewar Muntari a Daudu. Hannu ya saka aljihu ya ɗebo kuɗi ya damƙa masa, shi kuma ya karɓa yana ta godiya. Sai bi na da kallo yake yi kamar wani maye. Ko dan mun yi ba mu haɗu ba ne oho. Bata san cewa hijabin da ta saka ba ne yayi matuƙar saka ni farin ciki da nishaɗi. Na manta da dukkan wata damuwata. Buɗe mata gaban mota na yi ta shiga, na rufe, sannan na koma gefen Shams. Na ce, "Anti, don Allah magana nake so mu yi ta fahimta. Dama ɗazu daɗi na ne ya bani umarni in dawo gida gobe saboda akwai aikin da ya taso mana. Shine nake son na nemi alfarma. Ko za ki taya ni roƙonta mu tafi tare?" Wangale baki ta yi, cikin zuciyarta ta ce, "Lallai yaron nan abin sazimin ne." A zahiri kuwa cewa ta, "Gaskiya Lamir, ban maka wannan alkawari ba, domin sarai na san halin mutuniyata ba za ta taɓa amincewa ba. Wai abin da wuya, wai gurguwa da auren nesa. Ko cikin gari ya muka kare da ita, ballantana masarautar nesa." Idanuna ne suka kada suka yi jajar, sai damuwata ta dawo sabuwa fil. Na ce, "Ki taimaka don Allah, ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba. Ni aurenta ma nake so na yi. Idan har an aminta to zan turo magabata na." Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade